Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Borno, His Excellency Professor Zulum, da mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Alhaji Mai Mala Buni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan cuta ta ciwon koda da take dama mutane a Maiduguri da kuma garin Gashuwa abu ne da ya kamata ku ji tsoron Allah. Ku tashi tsaye domin ku gano dalilin faruwar wannan ciwo, kuma ku ɗauki lasting solution akan wannan ciwo da yake kashe mutane babu dare babu rana. Zai yi wahala a garin Maiduguri ko a garin Gashuwa ka ga mara lafiya mutum 10, to in Allah da mutum biyar wannan ciwon ne na CKD, chronic kidney disease, shine yake damunsu. Zai yi wahala ka ga wata jana'iza a Maiduguri ko Gashuwa a kullum guda 10, to in Allah da guda biyar ciwon koda shi ya kashe wannan gawar. Ko ni nan kanwata wannan ciwon shi ya kashe ta. Sayyiduna Umar bin Khattab radiyallahu an, a Amul Ramada, a shekara ta 18 bayan hijira, shekarar da aka samu fari, aka samu rashin ruwa da rashin abinci, ƙasa ta bushe ta koma baka, dabbobi suka ringa mutuwa, jama'a suka ringa mutuwa suna faɗuwa saboda yunwa. Sayyiduna Umar bai kwanta ba, tashi yayi tsaye, ya ɗauki matakai physically da kuma spiritually. Ya aika garuruwa irin su Masar da su Siriya, aka ringa aiko da gudunmawa ta abinci, aka ringa rarrabawa gidajen mutane. Ya daina cin abinci mai daɗi, ya koma cin busasshen biredi, ya rame, ya yi baki, ya lalace, don ya taya talakawansa shan wahalar wannan annoba da ake ciki. Sannan ya dakatar da haddin sata, yanke hannu. Ko da mutum ya yi sata, ya ce ba za a yanke masa hannu ba, saboda ya san yunwa ce ta saka shi wannan satar. Radiyallahu ta'ala an. Bai kwanta ba, ya tashi tsaye, ya sa aka ringa salloli, ana sallar roƙon ruwa, ana roƙon Allah ta'ala da ya yaye wannan masifa. Masu girma gwamnoninmu, ku ji tsoron Allah. Idan duk jama'an nan suka mutu, wa za ku mulka? Abin takaici, a garin Gashuwa ko dialysis center babu, wajen wanke kodar babu, kwata-kwata babu. Sai kwanan nan wani sanata ya aiko da injin wankin kodan guda biyu. Me injin wanke koda biyu zai yi ma al'ummar wannan yanki da suke cikin annoba? Kuma ni damuwa ta ba dialysis center ba ne, lasting solution, lasting solution, a nemo gindin matsalar, a tashi tsaye a yaƙe ta domin mutane su zauna lafiya. Ina jiye muku tsoron ran tashin kiyama, ran da Allah zai ce: "Limanil mulkul yawm?" Wa yake da mulki yau? Lillahi alwahid alqahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, la zulma al-yawm, inna Allaha sari'ul hisab. Wa anzirhum yawma lazifati idh alqulub lada alhanajiri kadhimin, ma lizalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Ran da za ce: ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين، ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد. يوم الجمع، ذلك يوم التغابن، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Wannan rana nake jiye muku tsoro, ya ku gwamnoni da sanatocin wannan garuruwa namu. Ku tashi tsaye ku nemi hallin wannan matsala. Jama'a ku suna mutuwa, ga tsananin ciwo, ga babu likitoci, ga babu magani. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me za ku gaya wa Allah ran tashin kiyama? Me za ku gaya ma Allah? Akwai tsayuwa a gaban Allah tsirara, za a amsa tambayoyi. Me za ku gaya wa Allah, Your Excellencies? Allah ta'ala ya isar da wannan saƙon zuwa kunnanku. Allah ta'ala ya ba ku ikon ɗaukan mataki. Allah ta'ala ya sa masu dukiya da attajirai su shigo wannan damuwa a kawo ƙarshen wannan ciwo, ya gafarta ma waɗanda suka mutu, ya ba wa marasa lafiya lafiya, ya rabbal alamin, ya yaye mana waɗannan cututtuka da waɗannan damuwoyi. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.